Dama an yi bayani, za mu zo kan magana akan laya da kashe-kashenta, da wacce aka yi ittifaki shirka ce, da wacce aka yi ittifaki haramun ce, da kuma wacce aka yi saɓani akan halaccinta ko haramcinta. To amma abin da ya sa malamai suke cewa a bar laya duka, saboda in ka ganta ba za ka san me ɗin ba cikin wannan kashi ukun, ta shirka ce ko ta haramun ce ko wacce aka yi saɓani akan halaccinta ce. Ma'ana Qur'ani zalla, mutum kawai rubuta Ayatul Kursiyu ita kaɗai, Ayatul Kursiyu yadda take, ya makala a wuyansa, ya yi shirka? To ai ba zai rataye Qur'ani ya shirka ba. To amma wace a rataya? To ka gani? Amma idan mutum kuma aka rubuta Qur'anin kai ƙasa, aka faro ta baya, aka dinga aya mai ribas, kaga wannan ai wasa da Qur'ani ne. Ko kuma aka ce masa a rubuta Qur'ani da jinin al'ada ko da wani abu mai najasa, da shi aka rubuta ayar, to kaga wannan ai ya zama shirka da wulaƙanta Qur'ani, wanda kuma babban laifi ne na fita musulunci. To kaga saboda haka, to malamai suka ce yanzu kaga kawai mutum da laya, wace ce? Tunda an ɗinke ta, an sa ta a takarda, an ninke takarda, an sa zare an naye, an sa fata an ɗinke, to ya za ka yi ka gane wacce ce? To kaga, to shi yasa suka ce kawai a batta gaba. Sannan za a shiga ban ɗaki, in ta Qur'ani ce, in za a shiga ban ɗaki da ita ake shiga. In ta tsinke ta faɗi ma taka taki. Wani ma tana rataye a jikinsa haka zai je kwanta da matarsa. Wani ma kuma ma mai bin karuwai ne, haka zai je layan na jikinsa kuma ayar Qur'ani ce, haka zai je kuma wajen karuwai. To kaga ƙarshe me za a faru? Kaga ana ta wulaƙanta Qur'ani. To wannan shine abin da yasa malamai suka ce kawai a fita harkar laya. Abin da za kawai a dinga tofi a ruwa ana sha, ana shafa a jiki, tunda shi ya zo a hadisi ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana tofa ayoyi a hannunsa ya shafe jikinsa. Kuma ka dinga azkar, musamman azkar ɗin da na gaya muku kala shida, mutum ya riƙe su: zikirin shiga gida da fita, zikirin kwanciya da tashi, zikirin shiga ban ɗaki da fita, zikirin safe da yamma, zikirin shiga masallaci da fitowa, zikirin cin abinci da kuma bayan an gama cin abinci. Mutum ya riƙe waɗannan azkar ɗin zai ga abu mamaki. Da dama an yi bayani, za mu zo kan magana akan laya da kashe-kashenta, da wacce aka yi ittifaki shirka ce, da wacce aka yi ittifaki haramun ce, da kuma wacce aka yi saɓani akan halaccinta ko haramcinta. To amma abin da ya sa malamai suke cewa a bar laya duka, saboda in ka ganta ba za ka san me ɗin ba cikin wannan kashi ukun, ta shirka ce ko ta haramun ce ko wacce aka yi saɓani akan halaccinta ce. Ma'ana Qur'ani zalla, mutum kawai rubuta Ayatul Kursiyu ita kaɗai, Ayatul Kursiyu yadda take, ya makala a wuyansa, ya yi shirka? To ai ba zai rataye Qur'ani ya shirka ba. To amma wace a rataya? To ka gani? Amma idan mutum kuma aka rubuta Qur'anin kai ƙasa, aka faro ta baya, aka dinga aya mai ribas, kaga wannan ai wasa da Qur'ani ne. Ko kuma aka ce masa a rubuta Qur'ani da jinin al'ada ko da wani abu mai najasa, da shi aka rubuta ayar, to kaga wannan ai ya zama shirka da wulaƙanta Qur'ani, wanda kuma babban laifi ne na fita musulunci. To kaga saboda haka, to malamai suka ce yanzu kaga kawai mutum da laya, wace ce? Tunda an ɗinke ta, an sa ta a takarda, an ninke takarda, an sa zare an naye, an sa fata an ɗinke, to ya za ka yi ka gane wacce ce? To kaga, to shi yasa suka ce kawai a batta gaba. Sannan za a shiga ban ɗaki, in ta Qur'ani ce, in za a shiga ban ɗaki da ita ake shiga. In ta tsinke ta faɗi ma taka taki. Wani ma tana rataye a jikinsa haka zai je kwanta da matarsa. Wani ma kuma ma mai bin karuwai ne, haka zai je layan na jikinsa kuma ayar Qur'ani ce, haka zai je kuma wajen karuwai. To kaga ƙarshe me za a faru? Kaga ana ta wulaƙanta Qur'ani. To wannan shine abin da yasa malamai suka ce kawai a fita harkar laya. Abin da za kawai a dinga tofi a ruwa ana sha, ana shafa a jiki, tunda shi ya zo a hadisi ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana tofa ayoyi a hannunsa ya shafe jikinsa. Kuma ka dinga azkar, musamman azkar ɗin da na gaya muku kala shida, mutum ya riƙe su: zikirin shiga gida da fita, zikirin kwanciya da tashi.
Zikirin shiga ban ɗaki da fita, zikirin safe da yamma, zikirin shiga masallaci da fitowa, zikirin cin abinci da kuma bayan an gama cin abinci. Mutum ya riƙe waɗannan azkar ɗin zai ga abu mamaki.